بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وعلى آله وسلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها, وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم نسألك فعل الخيرات وتنكر المنكرات وحب المساكين, وأن تغفر لنا وترحمنا, وإذا أردت فتنة قوم فتوفنا غير مفتون. نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu safiyar ranar Talata ce, 8 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana shekara 1442, wanda ya daidai da 20 ga watan April shekara ta 2021. Wannan shine kasat mai lamba kasat na biyu cikin jeriyan giyar karatukan karatun littafin Ahkamus Siyam fi Shahri Ramadan, i'dad Abubakar bin al-Amin bin Sulaiman al-Anshawi, Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alheri. Littafin da yake karantar da mu game da hukunce-hukuncen azumi na watan Ramadan. A jiya mun yi wani matashiya a inda kuma har ta kai muka shiga muƙaddimar littafin, wanda shi littafin karatunsa muka yi mishi lamba wanda muka fara lissafi da ɗaya biyu zuwa lokacin da Allah zai samu gama. Sannan kuma tsarin fitar karatun shine a Siyamu Ramadan, Siyaamu, sannan kuma sai Siyamu kenan, sai Ramadan Ramadan. Mun yi amfani da transliteration ne, Ramadan. Daga nan a Markazu Uthman Ɗan Baba da ke nan Famfon Gwaiba, Zaria, birnin Zazzau, jihar Kaduna, Najeriya. Kamar yadda aka sani, a nan masallacin ɗaya daga cikin iyayenmu ne, Alhaji Usman Ɗan Baba, Allah ya saka mishi da alheri. To masallacin kamar yadda yake a musulunci, masallaci ba waje ba ne kaɗai na a zo a yi sallah, matattara ce ta addini, karantar da addini da dukkan abin da ma suka shafi rayuwa. So da haka ta zama a za ta ɗauki wannan daraja ɗin da taimakon Allah. Don haka ya zamto matattara maimakon masallaci. Da haka maimakon masallacin a Alhaji Usman Ɗan Baba ya zamto matattara, Markazu Usman Ɗan Baba, Allah maɗaukakin sarki saka mishi da alheri. Ba wannan bane da gare ni tare da yardarsa da kuma izininsa da amincewarsa. Na dai ba da shawara ne, Allah maɗaukakin sarki ya sa kuma hakan ta yiwu. Allah maɗaukakin sarki ya sa hakan ne mafi alheri. Malam ya fara da bismillah a jiya, a inda ya ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Bismillahi wannan abin da yake aljaru wal majrur, da haka bismu zai ɗauki ƙari da zamma ɗin, Allahu lafzul jalala zai ɗauki kuma a jarra, zai ɗauki kasara. Ar-Rahman da Ar-Rahim za su zamto majrur bil idafa, za su ɗauki ita kasara ɗin, ma'ana jarra akan atsafi. Bismillahir Rahmanir Rahim, kamar yadda jiya muka magana, an akwai fassarori da dama game da Allahu, shi Ar-Rahman da kuma Ar-Rahim. Allah, Allahu wannan suna ne wanda Allah Maɗaukakin sarki kaɗai ya siffantu da shi, ya kaɗaito da shi, abin bauta. Ar-Rahman da Ar-Rahim akwai fassarori, amma fassarar da za ta fi zama daidai insha Allahu shine Ar-Rahman, Allah Maɗaukakin sarki ya kai matuƙa wajen rahama. Sannan kuma Ar-Rahim shi kuma sadar da rahamar zuwa ga bayinsa. Sannan kuma ita wannan jumla gabaki ɗaya ita ce basmala, ita ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe wasu surori na Alƙur'ani da wannan sura, ko kuma kamar yadda hadisi ya inganta na Ummu Salama, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya gane cewa an gama wata surar za a shiga wata surar sai in mala'ika Jibril ya karanta basmala, ya faɗi Bismillahir Rahmanir Rahim. Sannan kuma ta zo a cikin aya ta Alƙur'ani a cikin Namli, innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir Rahmanir Rahim. Sannan kuma ita wannan basmala ɗin, Bismillahir Rahmanir Rahim, mutum yana neman taimakon Allah ne da agajin Allah a lokacin da zai zamto zai fara wani abu. Duk abin da kake yi ko za ka yi, idan ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, kana farawa ne da sunan Allah, ma'ana kana neman Allah maka jagoranci, rubutu ne, karatu ne da sauransu. To ƙaddara wa wannan a farko ne ko a ƙarshe ne, ma'ana abda'u bismillahi, aqra'u Bismillahir rahmanir rahim ko aktubu, ma'ana zan yi rubutu da sunan Allah mai rahama mai jin kai, ko kuma ya zamto a mai da shi a ƙarshe, ma'ana da sunan Allah mai rahama mai jin kai zan yi rubutu ko zan yi karatu. Abin da yake wannan insha Allah shine kaddara shi abin da yake a ƙarshe. Bismillahir Rahmanir Rahim ta tabbata kafin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo a Ƙur'ani a inda manzon annabin Allah Suleiman salawatullahi alaihi da ya aika wa wannan sarauniya ɗin ya fara mata da Bismillahir Rahmanir Rahim. Sannan kuma wanda ya ce da ita innahu min Suleiman wa innahu Bismillahir Rahmanir Rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisin Bukhari, zaman sulhul Hudaybiya da wacce wasiƙar da ya rubuta wa Hirqal da sauransu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fara a rubuce da Bismillahir Rahmanir Rahim. Da haka ta tabbata ga annabin Allah Suleiman ga kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta tabbata sunnar shi fara rubutu da Bismillahir Rahmanir Rahim. Sannan kuma ba laifi A magance mutum ya iya fara maganarsa ko jawabi da Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai dai wani abu, isti'aza da galiban ya shiga bakuna, to shi ita isti'aza ta keɓanci karatun Alƙur'ani ne, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ishara haka a cikin Suratun Nahali: fa idza qara'ta alquran fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Dan haka wannan abu ne wanda yake daba ko kuskure. Abin da yake wannan, ko dai mutum ya fara da khutbatul haja wanda bayani zai zo nan gaba, ko kuma babu laifi ya iya gabatar da Bismillahir rahmanir rahim kafin khutbatul haja. A hudubobi ne, ko wace irin huduba, hatta hudubar idi, a farawa da wasu kabarbari da ake yi, to dai suna Annabi sallallahu alaihi wasallam da khutbatul haja ne. Allah madaukakin sarki samu dace. Malam ya ce al-muqaddima, gabatarwa. A duk lokacin da aka zo za a yi abu, ana gabatar da, a misali za a yi taro, za a zo za a yi shara, sannan kuma za a zo a shimfiɗa shimfiɗu. Duka waɗannan ne sun gabaci waɗannan shi taro ɗin. To ita muƙaddima ana iya karanta da fi'iliya ko kuma fa'iliya. Fi'iliya a matsayin aiki ɗin, kai kuma sai ka zamto fa'ili, kai ne mai yin aikin, sai ya zamto muƙaddima gabatarwa, ko kuma fa'iliya sai ya zamto a bar gabatarwa, kai ne fa'ili ɗin, kai kake gabatar da ita. Muƙaddima gabatarwa, ko kuma muƙaddama, ka karanta kai wa dalin ɗin fataha, shine a bar gabatarwa, ma'ana kai ne kake gabatar da, kana gabatar da ita. Ko kuma muƙaddima, ai wa dalin ɗin kasara, ma'ana gabatarwa, ko dai ta zamto subject of the sentence ko kuma object of the sentence. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Malam ya fara da khutbatul haja, ya ce innal hamdalillah, dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah Maɗaukaki. Nahmaduhu, muna gode masa, wa nasta'inuhu, muna neman taimakon shi da agajinsa, wa nastaghfiruhu, sannan kuma muna neman gafararsa, wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu, wa min sayyi'ati a'malina, da munana ko kuma kurakuranmu, daga munanan ayyukanmu. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, dukkan wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da shi babu wanda zai batar da shi. Wa man yudlil fala hadiya la, wanda kuma ya bata babu mai shiryar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, muna shaidawa, ina shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika la, shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bawansa ne, manzansa ne. Malam ya fara tun daga farko innal hamdalillah, ya tsaya da abduhu wa rasuluhu. Wannan wani yanki ne ko kuma wani ɓangare ne na abin da ake ce da shi khutbatul haja.
Hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingantattu sun zo da wannan khutbatul haja cikin Sahih Muslim da Sunan na Abi Dawud da Musnad ta Imam Ahmad da kuma Sunan na Baihaqi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana fara magana da ita wannan khutbatul haja. Cikin malaman musulunci, babban malamin hadisi Muhammad Nasiruddin Albani ya rubuta littafi mai suna Khutbatul Haja Sunnatan fi Mustahallil Kutubi wal Khutabi, sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda ya kasance yana karantar da sahabbansa, Khutbatul Haja allati kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yu'allimuha ashabuhu, sunnar khutbatul haja wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana karantar da sahabbansa. Al-Imam an-Nawawi yake cewa a dukkan idan kana tana abbara, tana fassara, in aka ce kana nabiyu, tana fassara cewa haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake. Sannan kuma ita khutbatul haja a rubuce da kuma farawa da hudubobi da ita dukanta duka ana yi wajen yin su ne. Haka kuma daga baya ɗaya daga cikin ɗaliban shi, Salim bin Idin al-Hilali, shi ma ya ɗauki wannan ya ƙara mata da wasu zail da wasu maganganu na Ibn Taymiyya da kuma naƙadi ga raddin wasu abubuwa da suka taso na wasu malamai da suka yi wa Albanin. Allah Maɗaukakin sarki saka musu alheri. Da haka ita khutbatul haja sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A wani lokacin idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara zuwa wa abduhu wa rasulu, sannan kuma zai ƙara da ayar da ke cikin Suratu Ali Imran, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, da aya ta biyu farkon Suratul Nisa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Da ayar da ke cikin Suratul Ahzab ƙarshe-ƙarshe, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yana ƙarawa idan ya zo da abduhu wa rasulu, sannan sai ce amma ba'adu fa inna asdaqal hadithi kitabullah. Wani kuma lokacin yakan ce fa inna khairal kalami kalamullah, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadiyu wa khairal hadi hadiyu Muhammadin wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a kulla bid'atin dalala kulla dalalatin finnar. Ko kuma fa inna khairal kalami kalamullah, mafi gaskatuwar can fa inna asdaqal hadithi kitabullah, mafi gaskatuwar zance shine maganar littafin Allah madaukakin sarki. Wa wani lokaci fa inna khairal kalami kalamullah, mafi alherin zance shine maganar Allah. Wa ahsanul hadi, mafificiyar shari'a mafiya kyawu tace hadi Muhammadin, shari'ar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa sharral umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura Su ne waɗanda ya zamto aka ƙirƙirarru, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yare ne, magana da yare na shari'a, da aka fararren abu ana maganar addini ne a nan, kamar yadda hadisin Muslim ya bayyana haka, wanda shine ma na biyar a cikin arba'una hadis. Wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin biɗa, domin dukkan wani abin da yake fararre biɗa ne, wa kulla bid'atin dalala, duk abin da yake fararre biɗa ne, wa kulla dalalatin finnar, bata kuma tana jagorancin mutum zuwa ga halaka wanda yake wuta, zuwa ga azabar Allah. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Waɗannan imma tun daga innal hamdalillah wa abduhu wa rasuluhu, ƙara da waɗancan ayoyi guda uku na cikin suratu Ali Imran, suratul Nisa da suratul Ahzab, sannan kuma da amma ba'du fa inna asdaqal hadisi ko fa inna khairal kalami. To waɗannan wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya cire waɗannan ayoyi guda uku baya faɗin su, sai zamto bayan abdu wa rasulu amma ba'du fa inna asdaqal hadisi. Wannan ita ce khutbatul haja cikakkiya, ba kamar yadda muka gani ba malam ya zamto ya kawo ta anan a taƙaice. In za a takaita ta ma so wannan babin faɗakarwa sai dai ƙara da wannan a cire ita mai ayoyin. Tunda sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ta zo da duka biyun, to shiriyarsa kuma ƙari akan sunnar shi, kamar yadda littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya Zadul Ma'ad, idan ya kawo kaza sai kaga ya ce hadiyuhu fi kaza wa kaza, shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin kaza. Da abin da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wani wannan wataran yi wannan duka sun inganta, to shiriyar shi shine wataran ayi wannan, wataran ayi wannan, wataran ayi wancan. Da haka innal hamdalillah ko dai ya zamto a fara da innal hamdalillah, to idan ka fara da innal hamdalillah to zai zamto sai ka kiyaye, sai ka ce wa min sayyi'ati a'malina. Za kuma ka iya farawa da alhamdulillah, shi kuma sai ka cire min ɗin, sai ka ce wa sayyi'ati a'malina. Duka bayanan da wasunsu duka Muhammad Nasiruddin Albani ya yi bayani a cikin wancan littafi, Allah ya gafarta masa. Gabar wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu. Kafin nan ana karanta da nahmaduhu ne ba nahmuduhu ba, nahmaduhu, kamar da wannan kuskuren ko tuntuɓen harshe nahmadu a nahmaduhu. Muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da kuma munanan ayyukanmu. Waɗannan gabar guda biyu, gaba ta farko muna neman sharrin Allah daga sharrin kawunanmu. Halittun Allah akwai waɗanda alheri ne tsantsa, kamar mala'ikun Allah ibadun mukramun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Waɗannan alheri ne tsantsa. Akwai kuma halittar Allah waɗanda suke sharri ne tsantsa, kamar Iblis. Iblis halittar shi wannan. Akwai kuma waɗanda ya zamto ya gauyara cakuɗeɗeniya tsakanin alheri da shari. Akwai alheri tattare da akwai wannan shine mu.
Muna da alherai, sannan kuma me muna da sharri tattare da mu. Wani Allah Maɗaukakin sarki sai ya zamto ya sa alheran sun yi rinjaye, wani kuma sharorin sun fi rinjaye. To wannan na farko, faɗin wannan ana faɗin wannan ne bauta, domin haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamto ya karanta. Muna faɗin haka ne koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ibada ne bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma kana neman tsarin Allah ne ya kare ka daga sharrin da ka sani ko baka sani ba, na kai ne ko kuma na wani. Abinda nake ishara ne, akwai wasu waɗanda suna yaƙi ko kuma faɗa da sunar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma waɗanda suke ƙoƙarin bin sunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A inda aka samu wani ɗaya daga cikinsu ya fito yana sukar ita wannan sunna ɗin da masu binta, cewa inda za ka gane wannan mutanen masharanta ne, su da kansu idan suka zo jawabi suna farawa da cewa Allah ya kare su daga sharrin kawunansu. To wannan ba ƙaraman wannan ba ne, ƙiyya matuƙa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin me? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. To idan zaka tashi, wani ne ya karantar da haka? Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya karantar da haka. Sannan kuma addu'a kake yi, to menene abin da zai zamto aibatawa? Da kuma banda sharri da kuma al'amura waɗanda suke na kuskure ko munana. Dukkan gabar da wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da shi, babu wanda zai ɓatar da shi. Shirya tana hannun Allah Maɗaukakin sarki. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Anan ana nufin shiriya ta karɓan saƙo, ba wadda take ba. Shiriya akwai a jagorance ka zuwa ga abu, zuwa ga wani abu na al'amarin duniya. Wallazi qaddara na fahada, Allah Maɗaukakin sarki shine ya ƙaddara wa bawa, sannan kuma fahada, ya shiryar da shi hanyar da zai bi wajen neman al'amura na duniya. Sannan kuma akwai shirya ta yin wa'azi, shine innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai kana shiryewa zuwa ga tafarki na daidai. To akwai kuma shiriya wacce take ta karɓar saƙon, wannan kuma Allah ne kaɗai yake yi. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. To dukkan wanda Allah ya shiryar da shi shiriya ta karɓar saƙonsa, to babu wanda zai zamto zai batar da shi. Wa man yudlil, wanda kuma ya bata, to fala hadiyala, ba wanda zai shirye da shi. Duk da dukkan wanda ya bata, ƙin karɓar saƙon daga Allah ne, to amma ladabi ba a jingina wa Allah Maɗaukakin sarki da abin da yake shari. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man yudlil, wanda kuma ya bata, bai ce wanda Allah Maɗaukakin sarki ya batar da shi ba. Wa ma an sani illa shaitan an azkura, da haka shaitan ne mantar da ni, kada ka ce Allah ne ya mantar da kai. Da yake ko menene sai da izinin Ubangiji. Babban misali, lamarinmu na duniya, akwai wasu al'amura da mutum zai zamto yana cikin yinsa, idan ka faɗe su ƙarar sai a ce ba ka yi ladabin zama ba. Misali, mutum yana wanka, banda wannan menene ko za ka ce Yana cikin wani uzuri ne. Amma in ka bi wannan, dattijai za su ce kai, wannan ba shi da ladabin magana, ko kuma amma ga waɗanda suke manya su ana ƙoƙarin kiyaye musu waɗannan al'amara. Tsakankaninmu ne waɗannan abubuwan su ya zanto ya yi sun yi ƙaranci. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ana cewa babu abin bautawa bisa cancanta ne da gaskiya sai Allah shi kaɗai, domin idan ka ce kawai la nafiya, kawai babu, to ka kore, to waƙi zai ƙoƙarin ƙaryata ka. A'a, babu abin bautawa bisa cancanta, domin ana bauta al'amura da yawa, shanu, gumaka da sauransu. To amma dukansu ba su da cancanta a bauta musu. To da haka wanda yake da wannan cancanta ɗin shine Allah Maɗaukakin sarki. Shi sa ake fassara da la ma'budu bi haqqin illa Allah, babu abin bautawa da gaskiya ko da cancanta sai Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kuma da shaida annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzon sa ne. Da kace la ilaha illallah, nan ka kore dukkan wata bauta wacce za a yi wadda ba za a yi wa wani wanda ba Allah ba. Dukkan wata bauta ka kore ta. Da kace kuma illallah, ka tabbatar da wannan bauta ɗin ga Allah Maɗaukakin sarki. Da kuma shaidawa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka tabbatar da cewa raddi ga nasara cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a da guluwi, da haka duk matsayin shi bawan Allah ne, ma'ana halittar Allah ne madaukakin sarki. Wa rasuluhu, yana da ƙarin daraja, shine cewa me manzan Allah ne, Allah madaukakin sarki ya turo shi da sako, da haka a wajensa ne kaɗai za a karɓi wannan saƙon. To akwai al'amura da dama ana caccanja su, ana gauyara su a ita wannan khutbatul haja ɗin. Abin da yake daidai, ba a wa annabi sallallahu alaihi wasallam a sauya mashi wani wannan, za a zo da dukkan nassi idan ya zo taufiki tauqifi, to za a bar shi a haka ne ba tare da an ƙoƙarin soya ba ko wani ƙari. Haka wajen shaidawa wa ashhadu Allah ilaha illallah da kuma wa ashhadu anna Muhammadan abdu rasulu, ita shaidawa ba a mata jam'i, ana barinsa ne a mufradi, domin ba wanda zai iya ba da shaida a madadin wani. To amma godiya da neman gafara da neman agaji, waɗannan sun zo a jam'i, haka za a bar su a jam'i. Amma shaida to ko ina ta zo mutum zai ba da, wa ma shahidna illa bima allimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Da haka shaida kana ba da ita ne a karan kanka, baka ba da bayarwa a madadin wani. Da wasu al'amura da dama, to waɗannan suna daga cikin kurakurai da suke faruwa wajen wannan khutbatul haja. Amma ba'adu, amma bayan haka, amma ba'adu ita ce sunna tabbatacciya ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yana amfani da amma ba'adu ne. Da haka amma ba'adu ita ce sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma ba'adu, ma bayan haka, sannan kuma ba a ƙarawa da thumma amma ba'adu, ko kuma ya zamto wa ba'adu, a amma ba'adu kadai. Fa hadha kitabun, Malam ya ce wannan littafi ne, wannan littafin mukhtasarun fi ahkamin, takaitacce game da hukunce-hukunce ta ta'allaƙu bisiyami fi shahri Ramadan, waɗanda hukunce-hukuncen da suke da alaƙa suka shafi azumi a watan Ramadan ko cikin watan Ramadan. Jama'atuhu tafsiratan lil'amma, na tattara wannan littafi faɗakarwa gama gari ga baki ɗaya, wa tadhkiratan lil khassa, da kuma tunatarwa a keɓance. Wa qad haristu fihi, na himmantu, na kwaɗaita a cikinsa an uzkara ma sahha bihi dalil, na kwararo na ambaci abin da ya inganta tare da dalilinsa, wa tarajjaha inda ahli tahqiq, da kuma abin da aka karkata zuwa ga malamai waɗanda suke bin diddigi da tantance al'amura. Wa awrattu kulla mas'alatin tahta unwan, na kwararo kowace matashiya a ƙarƙashin ta da wani take. Na kwararo kowace matashiya a ƙarƙashinta da wani take. Liyashula alwuqufu alaiha fi mazanniha, dan ya taƙaita, ya sauƙaƙa taƙaituwa a kanta a wajen nata. Kama awrattu masailal kitabi bi arqamin mutasilsila, kamar yadda na kwararo dukkan matashiyar da ke cikin littafin na musu lambobi a jere, taisiran lilmuttaba'a, taisiran lilmuttaba'a, domin ya kasance ya sauƙaƙa ga wanda ya zamto yake bibiya. Taisiran lilmutabi'a, domin ya zamto sauƙaƙawa ga wanda yake bibiyan littafin. Wa qad sammaituhu, sannan kuma na sanya wannan littafi suna Ahkamus Siyam, hukunce-hukuncen azumi fi shahri Ramadan, na watan Ramadan ko cikin watan Ramadan. Fallahu arju, Allah madaukakin sarki nake fata, wa as'alu, kuma nake roƙa, nake nema, an yaktuba lahu alqabul, ya ƙaddara, ya rubuta, ya sanya wannan littafi karɓuwa, wa an yanfa bihi almuslimin, sannan kuma ya amfanar da shi ga musulmai, ya amfanar da wannan littafin ga musulmai, wa an yanfa'ani bihi fil hayati wa ba'da al mamat, littafin ya amfane ni, na amfani da shi a rayuwata da bayan raina. Innahu waliyyu zalik, lalle Allah madaukakin sarki mai jibintar lamarin haka ne, wal qadiru alaihi, mai kuma iko ne a kai. Walhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah ubangijin talikai. Abubakar bin al-Amin bin Sulaiman al-Anshawi, Abubakar ɗan Aminu ɗan Sulaiman ɗan Ancau, Kaduna, Najeriya, watan Sha'aban, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana shekara 1436 ya rubuta wannan a muƙaddimar.
Malam bayan khutbatul haja da ya ce, amma bayan haka waɗannan duk bayanan da yake mana yana daga cikin kamar an zo wannan yana ƙoƙarin bayyana wani tsari zai gudana a cikin littafin, ko kuma wani tsari ne zai bi wajen rubuta littafin, ma'ana wani manhajiya zai gudana a kanta a cikin littafin ko rubuta littafin, wanda wannan shine tsari na ilimi. Ya zamto ka yi bayanin mai littafin ya ƙunsa, wani suna ne, ta wani tsari, sannan kuma za ka rubuta littafin, wanda za a ga haka tsari wanda yake na ilimi. To za ka fara bayanin shi tun a muƙaddimarka, wadda damun muƙaddima ta ƙunshi haka. Sannan kuma idan akwai dalilin da ya sa ko ya ja ya kawo ka rubuta littafin, za ka yi bayaninsa. Al'imam al-Muhaddis Abdulghani ibn Wahid al-Maqdisi, muƙaddimar littafin shi Umdatul Ahkam as-Sughra, wacce ta yaɗu ana rubuta kawai Umdatul Ahkam. Dan mutum ya duba a muƙaddima ɗin, ya kawo dalilin da ya sa ya rubuta littafin da kuma akan wani tsari, a inda ya yi magana cewa ɗaya daga cikin ɗan uwa ko ɗalibai suka nemi haka, sannan kuma ya ce zai kwararo hadisan da Bukhari da Muslim ne kaɗai suka zamto suka haɗa akan rawaito su. Misali, wannan ya yi bayanin dalilin da kuma tsarin da zai gudana a kai, duk da batun hadisan da Bukhari da Muslim suka haɗa kai, wannan kuma akwai an ɗan samu kuskure, ba dukkaninsu ba ne haka. Sannan kuma misali na biyu, Imamu Muslim shi ma ya bayyana haka a muƙaddimar shi tun daga farko, shi ma ɗalibai ne suka nemi haka, sannan ya zo yi muƙaddima mai faɗi wadda har ta shafi ilimin hadisi a littafin shi. Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu lalai. Yanzu waɗannan dukan misalai ne. To waɗannan shine tsari na ilimi wanda yake mai ka yi bayanin tsari yadda littafin zai gudana a kai. Ma'ana kamar yana mana book review ne idan aka zo za a yi launching ɗin littafi, ma'ana za a karanta abin da littafin ya ƙunsa a taƙaice, wanda zai zamto haskakawa ga shi abin da littafin ya ƙunsa. Haka kuma idan ka zo fiharis ɗinka ko fihris, ka zo ka duba table content ɗinka, za ka ga abubuwan da littafin ya ƙunsa. To amma ba galiban da dama ba waɗanda suke rubuce-rubuce a yanzu, sai ka ga mutum bayi da manhajiya a cikin littafin, sannan kuma babu tsari. Allah madaukakin sarki ya samu dace. So waɗannan al'amura ne waɗanda masu matuƙar wannan. Da haka littafi shi matattara ne. Da haka littafai kamar irin manya haka, sai ka ji an ce kitab, sai ka ji an ce babu. So matattara, tattarawa daga harafi zuwa kalmomi zuwa jimloli. To matattara idan ta zo a wannan ma'anar, littafi wanda ya tattaro waɗannan. To idan kuma a cikin littafi ka ji kuma an ce kitab, to ba littafi cikin littafi ba, a'a, matattara da za ta bayani akan al'amura waɗanda za a bayyana, kamar kitabu sala, matattara game da ita sallah ɗin. To malai ya ce wannan littafi ne wanda kuma yake muktasar, ma'ana littafi ne wanda zai zamto a taƙaice. Muktasar ba wai ya rairayo ba ne daga wani littafi, a ya taƙaito ne daga littafai waɗanda suke manya, tun daga littafin Allah Maɗaukakin sarki da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, littafai na hadisai Da kuma na sauran littattafai na larabci da fiƙiyu da sauransu. So tun daga to ya rairayo daga nan ne sai ya zo ya takaita, ya tace, wanda nan ya yi bayanin menene ya rairayo ne. Na fatan mun fahimta. To rairayowa a me za su kunsa game da me? Game da hukunce-hukuncen azumi, sannan kuma sai keɓance da azumi wanda yake na Ramadan. Ya tattara domin ya zamto faɗakarwa ga kowa da kuma mai tunatarwa a keɓance, ko kuma faɗakarwa ga kowa da kuma tunatarwa ta musamman. Sannan kuma a cikin littafin ya yi ƙoƙari wajen ambata da kuma bayanin abin da ya zamto shine ya inganta, ba hatta wanda bai inganta ba, iya abin da ya inganta ya yi ƙoƙari ya ambata tare da kuma dalilin ingancin wannan abin wanda ya inganta da dalilinsa, wanda ya zamto aka karkata a gare shi ga malamai waɗanda suke bi wajen tantance al'amura. Wannan game da abubuwa rairayewa da kuma tace littafin, ma'ana sai ya tace kamar da Imam Bukhari ya tace littafinsa.
Na ce da a ta tafiya gara a dinga tuna shi ka cewa 10 ta yi.
Na?
Tunda wa'yansu ana ta tafiya ne, shi ne ce gara a sanar da kai 10 ta yi maimakon a yi ta tafiya. Da ɗaiɗai da ɗaiɗai kaga ana ta tafiya an ga 10 ta yi.
So insha Allahu sai zuwa Allah madaukakin sarki ya kai mu wani satin kenan, gobe za mu taɓa abin da ya shafi hukunce-hukuncen al'ada ne na tsarki. Allah madaukakin sarki ya tar da mu ga daidai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah. Allahumma.